Idan mace tana jinin istihala sai ta zo tsarki, ya ya kamata ta riƙa yi idan za ta yi sallah ɗin nan da aka faɗa? An ce ta yi sallah koyaushe, kuma ita koyaushe jini yake zuba. To abu na farko shine koyaushe mace in za ta yi sallah sai ta je ta yi tsarki, koyaushe sai ta sake tsarki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatimatu bintu Abi Hubaish, ighsili anki dama, koyaushe ki wanke jinin. Kakar ta ce kawai bari ta je ta yi alola, a'a, ita sai ta sake tsarki ta wanke jinin da a lokacin yake nan. Abu na biyu shine ta rinka koyaushe ita ta rinka kawo abin nan, ta rinka kawo abin da za ta daura, abin kunzugu na mata da suke sawa na haila, koyaushe sai zama za ta rinka amfani da shi. Idan ba ta da shi ta yi amfani da tsumma. Ana fahimta? Don haka sai ta ɗauko sai ta ɗaure saboda jinin kar ya fito waje idan tana sallah. Wannan kuma shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya gaya wa Asma'u bintu Umais, ya ce da ita igtasili wastathfiri bi thawb wa ahrumi. Ya ce kamar ihrami zaki kawai ki ɗaure, sannan ki kawo tsumma ki sa ki kunzugu da ita sai ki ɗaure. Kamar yadda kuma a nan ya gaya wa Hamna, ya ce da ita talajjami, ki rinka yin kunzugu, to sai ta yi wannan. Abu na nawa? Na uku, na biyu kenan. Abu na uku sai ta sake alola, kowace sallah sai ta sake mata alola, shikenan. Wannan shine abu na uku, kawai sai ta je ta fara sallah. Hadisi na gaba kuma zai gaya mana ya za ta yi sallah. Shi kuma wannan mun gane shi daga hadisin Fatimatu bintu Abi Hubaish, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata tawadda'i li kulli salah. Sannan fa'ida ta gaba ita ce malamai wato sun yi magana dangane da mustahabbancin idan mace za ta iya to kowace sallah ta yi wanka. Wannan wankan mustahabbi ne kuma ana samun lada. Shikenan ta rinka kowace sallah ta yi ta akan lokacinta, sai ta yi sallah, ta yi wanka. Kaga wannan matar da ta ga ita za ta iya, Ummu Habiba, in ji na Aisha ta ce fakanat tagtasilu li kulli salah, ita kowace sallah ita mata wanka, za ta iya ne. Ke ma sai ki haka in kin ga za ki iya. Ran da kika ji kin gaji sai ki je mataki na biyu, sai ki riƙa hada sallah biyu a wanka ɗaya. Wannan kuma ya komar mu karatun baya da muka yi akan aljam'u bainas salatain. Ɗaya daga cikin asbabul jam'i bainas salatain shine al-istihada. Yana ɗaya daga cikin abin da yake halattawa mutum ya hada sallah biyu shine an bawa mace wannan damar. Saboda Ubangiji idan an matse ta nan sai a buɗe ta can. Idan daqa al'amru tasa wa idan tasa daq kenan. An fahimta ko? To duk macen da take istihala ya halatta a gare ta, kuna ta wani rububin za ku je sallah, sai ta ce ita sai an jima kaɗan, kowa ya je sallah, ta tada yara su yi sallah, ita ta tsaya. Karfe 1 ba ta yi sallah ba, ƙarfe 2 ba ta yi sallah ba, sai ta bari sai ƙarfe 3. Za a yi sallar la'asar ƙarfe 4, sai ƙarfe 4 ko da wani abu, sai ƙarfe 3 ko da wani abu, sai ta tashi sai ta yi wanka. Shikenan sai ta yi azahar da la'asar tare, tunda ta matso da la'asar ta matsa da azahar, shine jam'u suri ake kiran wannan. To sai ta yi wanka, ta sake alola, sannan sai ta zo ta yi sallar azahar raka'a 4, ta yi sallama, sai ta kawo la'asar ta yi sallama. Idan aka zo magariba sai ta matsa da ita, ta matso da isha. Za a yi sallar magariba ƙarfe 6:30, sai ta bari sai ƙarfe 7 ko 7:30. Za a yi sallar isha ƙarfe 8, sai ta bari sai a tsakiya, sai ta matso da sallar isha, ta matso da sallar magariba, sai ta haɗa su a tsakiya. Ana fahimta? Sallar asuba ita bata haɗu da kowace ba, sai a yi ta ita daban. An fahimta? Wannan shine abu na biyu. Idan ba za ta iya ba, shikenan wankan nan ba dole ba ne, mustahabbi ne, kawai sai ta riƙa yin alolatta kowace sallah. Wannan kan ba za a rage mata ba, ba a yin sallah biyu da alola ɗaya. Kowace sallah sai ta sake alola, ko da a lokaci guda ɗaya za ta yi fa, tawadda ili kulli salah. Amma in wanka kika yi, an fahimta, to za ki iya haɗa magariba da isha. Amma in ba wanka kika yi ba, in dai alola kaɗai ne, to in kin yi koma ki sake yi alola sai ki yi isha kuma. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce malamai sun yi saɓani akan shin idan mace tana da ciki sai ta ga haila ta zo, wannan jinin haila ne ko istihala ne?
Ina fata an fahimta. Saboda asali mace mai ciki ba ta haila. Haka yake a shari'ance a wurin waɗansu malamai, haka yake kuma a likitance, cewa mace mai ciki ba ta haila. To idan ta ga jini na me? Shine malamai suka yi saɓani. Mazhabar Shafi'iyya da Malikiya suka ce haila ne. Suka ce ai asalin abin da ke fita daga mahaifar mace kawai haila ne, don haka mutum da ya riga ya zo kawai mu kira shi haila. Su kuma mazhaban Imamu Ahmad ibn Hanbal, shi kuma ya ce a'a, ba haila ba ce, saboda ba yadda za a yi mace tana da ciki kuma ka kira ta mai haila. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya zo faɗan hukuncin mata masu idda, sai ce waɗanda suke yin haila to ya tarabbas na bi anfusihinna thalathata quru, su yi haila guda uku. Sai ce waɗanda ba sa yin haila kuma, wallahi lam yahidna ko kuma wallahi ya isna, su kuma iddarsu wata 3, thalathatu ashhur, kashi biyu kenan. Sai masu ciki su kuma sai Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, mata masu ciki kuma iddarsu ita ce zuwa su haife cikinsu. Sai Allah bai jingina su da waɗanda ba sa haila waɗannan ya ba su wata 3 ba, tunda akwai ciki a ciki, daga baya za ta ci gaba da hailar. Bai kuma jingine su da masu hailar ba, ballantana ka ce za ta yi jini 3. Sai Allah ya ce ta sauke, ya nuna cewa ba ta haila kenan. Don haka ba za ka jingina mata haila ba, inda tana yi da Allah sai haɗa ta da waɗancan a wajen idda. An fahimta? Don haka zancen da ya fi rinjaye shine mace mai ciki ba ta haila. Idan kuma ta ga jini ya zo, to jinin istihala ne, wannan hukuncin da muka faɗa shine hukuncinta. To amma ita tun da ba ta haila, ba za ka tsaya kana ce ki dubi tamyiz yaya yake, ba wani buka, kawai ce mata ba duk abin da ke gani kawai ki ci gaba da sallah. Matukar ya tabbata an mata pregnancy test tana da ciki, to duk jinin da ka gani ka ce mata istihala ne, kuma ki yi aniya ki je asibiti don a gano matsala. Duk mace mai ciki da aka ga tana haila, to matsala ne a wurin likita, ba haila bane. A yi sauri a je, sai ta je a gano mai matsala a bata magani. An fahimta ko? To waɗannan su ne iya abin da lokaci zai bamu dama mu faɗa. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi daga fa'ida ta 8, fa'ida akan jinin ɓari, shi kuma ya hukuncinsa yake. Abinda muka yi daidai Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.